Taken mu mun tsada gaskiya komai ɗaci.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi Da Kai. Kamar yadda kuka sani, shirin Ana Yi Da Kai shiri ne wanda yake karkata kan al'amuran da suka shafi al'umma kai tsaye. Kuma wannan shiri yakan duba ɓangare daban-daban wanda ya shafi mutane, musamman al'umma ta wannan nahiya, musamman kuma a wannan ƙasa Najeriya, tare da tattauna batu wanda ya shafe su kai tsaye. Alabashi abu na wayar da kai, mukan yi uwa mu yi makarɓiya wajen ganin wato mun shige gaba tare da fafutuka domin ganin an samar da ci gaba a wani salo na wato kawo ci gaban a cikin al'umma. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, nike gabatar da shirin a wannan rana a daidai wannan lokaci. A wannan lokaci a kuma daidai wannan rana, muna tare da baƙo, ko da yake fuskarsa ba baƙuwa ba ce ko sunansa, musamman ga waɗanda suke hidimta ta al'umma ko jagorori ko shugabanni a gida da ƙasashen ƙetare. A wannan lokaci zai fara gabatar da kansa kafin mu tattauna irin nasarori da kuma ci gaba da ƙoƙari da ake yi wajen ganin an kawo ci gaba a cikin al'umma, musamman a jihar Kano da ma Najeriya har ma da nahiyar Afirka baki ɗaya. Barka da zuwa cikin wannan shiri.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraro.
Na'am.
Kamar yadda ya faɗa cewa fuskar ba baƙuwa ba ce, to amma tunda al'ada ce ta kowane program, wani is the first, yau ne ranar farko da ya fara gani yawa gani na, so ya kamata watakila ya san sunan kuma ya san cewa daga ina ake.
Ka kasance a cikin wannan shirin. Na'am.
Kamar yadda aka nema, sunana Ambassador Ahmad Tijjani Adam, kuma ni ɗaya ne daga cikin coordinator na Interfaith Mediation Center a jihar Kano, kuma ina coordinator na wata babbar ƙungiya ƙarƙashin Cardinal Onaiyekan, wanda nake coordinator activities ɗinsa a arewa maso yamma kenan, North West.
Na'am.
Sannan kuma ina daga cikin shugabanni da suke lura da shi wannan gagarumin aiki, wanda kusan shine dalilin haɗuwar mu a yau, wanda ake ce mai Humanity. Nake lura da abin da ya shafi ayyuka na musamman a Afirka, shi wannan aiki.
Na'am.
Sannan watakila na iya faɗa na ci ne sakatare na ƙungiyar mahaddata Alƙur'ani.
Alhamdulillah. To masha Allah. Na san wannan kaɗan kenan daga ciki. Mu karkata kan batu da wannan sabon shiri da ake gab da ƙaddamar da shi, wato Humanity. Yaya wannan shiri yake kuma me ya ƙunsa, me ake son a cin masa? A taƙaice dai menene me yake tattare da shi cikin wannan shiri?
To alhamdulillah Malam Abubakar, abin da ake ce humanity watakila a kalmar Hausa zai fi mana sauƙi mai fassara ta da jin kai.
Na'am.
Shine kalmar jin kai a Hausa, ma'ana wani abu wanda ake ganin wanda zai tausasa ko zai tallafa wa al'umma ta kowane ɓangare. So wannan shine ma'anar kalma. Abin da yake a dunƙule shine wani shiri ne wanda aka zo da shi wanda za a taimaki al'umma domin fitar da su daga cikin yanayin da suke ciki.
Na'am.
Kowane ɗan adam akwai irin abubuwan da suke dame shi. Saboda haka aka duba waɗansu ɓangarori aƙalla guda bakwai wanda ake ganin su ne suka fi damun al'umma.
Na'am.
Aka ce to bari a fito da wani tsari wanda za a taimaki al'umma domin a fitar da su daga cikin wannan shirin. Wannan shine a taƙaice abin da ake nufi da humanity.
Na'am. To kasancewar akan samu irin waɗannan abubuwa, mutane musamman a jihar Kano ko kuma in ce a mafi yawanci a arewaci akan ji tsoro ko shakkar tsunduma ciki. Waɗansu na kallon abun kamar ko yaudara ko kuma damfara ko kuma wani abu mai kama da haka. Yaya tsarin abun yake ta yadda mutane idan suka ji su samu gamsuwa, duk da dai wato tun da aka ganka a ciki, mutane waɗanda suka san ka za su ƙara samun gamsuwa a kai?
To alhamdulillah, gaskiya ne, yanayin kusan al'ada da kuma yanayin yadda ƙasar tamu take, da yawa akan zo da abubuwa wanda ba gaskiya ba ne. Wani ma akan karɓi waɗansu kuɗaɗe ko waɗansu daga hannun al'umma, daga ƙarshe kuma a nemi waɗannan mutanen.
Daga hannun al'umma. Na'am.
To babban albishir da zan yi na farko dai, ba magana ka ba da ko naira ɗaya.
Na biyu, ba wani wanda zai tambaye ka wani abin da ya shafi harkar banki, akawun ɗinka ko wani namba ka ta asiri ta banki, babu.
Na'am.
Yadda program ɗin yake, tunda abu ne wanda ya shafi al'umma da yawa, kamar yadda na faɗa, akwai ƙungiyoyi da yawa waɗanda suka ba da tallafi kuma waɗanda suke shirin su ba da tallafi, amma su waye za a ba domin abin da suka bayar ya shafe su kai tsaye?
Na'am. Na'am.
Sai aka ce to an gano cewa akan ba da ƙungiyoyi kuɗaɗe ko waɗansu kayayyaki su tallafa al'umma baya zuwa ƙasa. Sai aka ce to wannan karan shine na farko da za a fito da wani tsari wanda ya shafi harkar intanet. Wannan shiri kusan zan ce a yanzu dai insha Allah akwai nan gaba, amma dai a yanzu sai wanda yake da waya kuma Android zai yi rijista ta shi Humanity ɗin.
Na'am.
Akwai code da ake bayarwa. Akwai na farko dai akwai wanda muke ce musu HCL, Humanity Community Leader, ma'ana shugabanni da aka ɗora musu alhaki su lura da shi daga kowane mazaɓa. A kowace jiha akwai mutum 300.
Na'am.
Mu nan Kano saboda girma muka nemi cewa a ba mu aƙalla a ƙara mana, tunda muna da ƙananan hukumomi sama da 44.
Muna da 44.
Ina mutane sai afuwa, ni ba Kano kaɗai nake wakilta ba yawa, to amma dai al'ada ce ba inda ya fi gida. So wayannan mutum 300, kowane mutum ɗaya ana so ya buɗe WhatsApp group wanda zai wa mutum 1,000 rijista.
Na'am.
Wayannan mutum 1,000 su muke cewa beneficiaries.
Na'am.
Wayannan mutum 1,000 da ka buɗe su ne wayanda za su amfana a ƙarƙashinka. Daga ciki, kamar yadda na faɗa, akwai abubuwa da yawa da za a fara tallafi a kai. Akwai abin da ya shafi harkar abinci kala biyu, akwai dafaffe ko ɗanye.
Na'am. Na'am.
Akwai wanda yake da buƙatar wajen kwanciya, wani kuma yana buƙatar tallafin yara wurin kuɗin makaranta, wani harkar lafiya yake nema a bashi tallafi, wani jarin da zai sana'a, wani kuma yana buƙatar a koya mai wata sana'a da ya gani za a iya biya mai da sauransu.
Na'am.
To dukkan waɗannan abubuwan, wannan HCL ɗin da ya buɗe group na mutum 1,000 zai musu rijista.
Na'am.
Na farko dai akwai code da ake bayarwa wanda za ka yi rijista da wannan code ɗin. Sannan akwai Telegram. Telegram shine wanda babban zaure ko dandamali wanda dukkan wanda yake cikin wannan project a ko ina yake za a same shi a nan.
Za a same shi a
Ta nan ne ake gane cewa mutane wane ya kawo mutane kaza, wane ya mutane kaza. Daga sanda aka kaddamar da shi wannan aiki, wanda insha Allah muna sa ran 1 ga watan wata mai zuwa kenan, watan 10, ranar za a fara cin moriyar wannan shiri.
Na'am. Na'am.
Insha Allah muna da wata ɗaya kenan nan gaba. Daga ranar kafin a cikin wannan watan da muke ciki, insha Allah za a kaddamar da shi app ɗin da ta shi ne za ka iya nema. Misali, za ka shiga app ɗin ka ce kai yanzu na tashi ina buƙatar abinci. To wannan area da kake akwai waɗanda aka ba su alhakin dafa abinci dafaffe, za a tura musu a ce wane zai zo waje kaza, ga yadda ga sunan shi, ga yadda yake.
Na'am.
Za ka je wajen nan ka tabbatar da kanka a baka wannan abincin dafaffe. In ɗanye ne ma akwai inda za a tura ka.
Na'am.
A kowane ɓangare kake a ƙasar nan. Saboda haka ba a buƙatar ƙwandala a hannun mutum ko wani abu wanda zai zamanto yana da kokonto a zuciyarsa. So shi sa lokacin nakan yi mamaki idan mutane sukan ce kamar wani abu ne na yaudara ko na sai in ce to an yi ne a baya watakila suke faɗa haka, amma wannan karan insha Allahu ina tabbatar da al'umma cewa babu wani abu wanda za su yi da sun sani, kuma muna fatan mutane za su fito tururuwa domin su nemi su waɗannan HCL ɗin community leader domin su yi wa kansu rijista.
To, masu kallon mu, kada ku manta shirin Ana Yi Da Kai kuke kallo daga nan tashar kallo ta Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani da sunan Matashiya TV. Kuma kun ji muna tattauna akan batu da ya shafi ayyukan jin kai, wani sabon shiri da za a fara cin gajiyarsa a watan 10, wato watan Oktoba mai kamawa in Allah ya kai mu. Za mu karɓi sako, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda ka fara bayani akan wato tsare-tsaren da ko kuma wato ɓangarori wanda za a bayar da tallafi. Ka yi magana akan wato tallafi na abinci dafaffe ko ɗanye ko kuma wato koyon sana'a. Ka ce abubuwan sun kai guda bakwai, sauran kuma fa wanne da wanne ne?
Yauwa, to kamar yadda na faɗa cewa akwai abubuwa kusan guda bakwai waɗanda za aka fi mayar da hankali a kansu. Kamar yadda na faɗa, akwai abinci wanda wani dafaffe yake buƙata, wani ɗanye. Akwai abinci dafaffe da ɗanye. Akwai wanda suke buƙatar tallafi harkar ilimi, za su biya wa yara kuɗin makaranta. Akwai wanda suke buƙatar rashin lafiya, kuɗin magani suke buƙata. Akwai wanda suke buƙatar muhalli inda za su kwanta suke da buƙata. Akwai waɗanda suke buƙatar a ba su kuɗi domin su koyi wata sana'a.
Na'am.
Sannan akwai kuma waɗanda suke gidan yari akan wani abin da bai kai ya kawo ba, za a iya biya musu domin a fito da su.
Na'am.
Waɗannan kusan su ne abubuwan da muka mayar da hankali a kansu. Sannan in daga baya kuma muka kallo waɗansu abubuwan da al'umma suke da buƙata, sai a ƙara iya.
Sai a ƙara faɗaɗawa.
Amma waɗannan abubuwan da na lissafa, insha Allahu yanzu su ne muka fara tsintsinta akan cewa akan su za mu ba da tallafi.
Su ne na farko. To, ka yi magana akan wanda yake da waya babba, musamman Android. Akwai mutane kuma waɗanda suke a karkara. Wane tsari aka yi musu ko kuma akwai wani tanadi na musamman da aka yi domin su ta yadda su ma za su kasance sun ci gajiyar wannan shiri?
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa cewa a yanzu tsarin da muke da shi a ƙasa tsari ne na waɗanda suke da waya Android, domin su ne muka fara da su.
Na'am.
Idan mutane ba su manta ba, lokacin da harkar banki ta zo kusan haka ya fara, sai wanda yake da Android.
Na'am.
Amma ana tafiya sai aka ba da wa'insu code. Kowace irin ƙaramar waya kake da ita, za ka sa code ɗin nan ka yi transfer, za ka iya yi. So insha Allahu, kamar yadda na faɗa, muna aiki akan haka.
Na'am. Na'am.
Domin akasarin mabuƙatan nan a ƙauyuka suke. Mutane ne iri na waɗanda sai sun nemi abin da za su ci. To idan aka ce kuma sai mai waya, wani gidansu ma babu wayar. Na taɓa yin magana da wani, muna magana da shi, wani ɗan Fulani ne haka, ya kai kaya aka sayar a kasuwa, sai ake cewa to lokacin ana cashless, aka ce to ai mai transfer, sai ce su 13 ne a gidansu, ba wanda yake da waya, shi a bashi kuɗi.
Duka gaba ɗaya.
To kaga idan har ana iya samun irin wannan, to dole a fito da wani tsari wanda za a taɓa mutane a ƙasa.
Na'am.
Insha Allah muna aiki akan haka. Kwanan nan za mu fito da code wanda kowa zai amfana. Akasari dama project abubuwa irin wannan sai an fara sannan za ga al'umma kuma suna ta ɗuɗɗuɗowa, amma wani ma bin sa kake yanzu yana guduwa haka. To haka al'adar mu take, musamman mu a nan yankin arewa. So amma Allah dan an fara wa'annan ɗin ma ba za mu bar su a baya ba.
Na'am. To, ka yi magana akan kowace jiha mutum 300.
Eh.
A jihar Kano mutum nawa kuke sa ran za su ci gajiyar wannan shiri?
Yawa, wannan 300 da na faɗa ba wai su ne mutanen da za su amfana ba.
Na'am.
300, kowane mutum 300 zai kawo mutum 1,000.
Na'am.
A Kano mutum yawa yawa mu yawa shugabanni mu 600 muke da shi a Kano.
Kowanne amma to a shugabanni kenan. Na'am.
Abin target ɗinmu a nan jihar Kano mutum miliyan 1 ne.
A nan Kano wanda za su amfana.
A nan Kano wanda su amfana. A yanzu wanda nake ma magana ko mutum 300,000 ba a samu ba. So mutanen sai ganin suke anya anya, so ina ta tabbatar musu cewa su fito su nemi wa'annan mutanen wa'anda aka sanya su a matsayin jagorori a su mazaɓu domin su mora.
Mazaɓu.
Wannan insha Allah babu maganar abin da zai zamanto wasa ko wani abu na yaudara in Allah ya yarda.
Na'am. To, ka ce za a fara a farkon watan 10, watan Oktoba.
Na'am.
Zuwa yaushe za a ɗau lokaci wajen wato mutane sun ci gaba da cin gajiyar wannan shiri?
To kamar yadda na faɗa, cikin wannan watan da muke ciki za a fito da app ɗin.
Na'am.
Shi app ɗin ta shi ne za ka iya neman abu. So in Allah da cikin wannan 'yan satuttukan za a ƙaddamar da shi. Idan aka ƙaddamar sai kuma a ci gaba da aiki. Ba kuma ranar tsayawa insha Allah.
Za a ci gaba da bayar.
Yawa, domin akwai waɗanda a yanzu da muke magana da kai sun yi shirin su ba da gudunmawar amma a fara. So in an fara suka ga in sun bayar yana isa ga waɗanda suka ba, na tabbatar da za mu yi ta samun gudunmawa.
Dan a yanzu da nake maka magana an fara gwaji kuma an ga abu nasara.
Nasara.
Kamar mu da muke a shugabanci mun ga an buɗe app ɗin kuma a matsayin gwaji domin babu wata matsala da aka samu. So babu wata ranar dainawa insha Allah, amma za a fara shi ranar 1 ga watan 10 insha Allah, ƙasa da wata ɗaya da muke kwana 30 da muke nan gaba.
Masha Allah. Dukkanin wani abu da aka ce wannan tallafi ne, musamman na ƙungiyoyi daga duniya ko wasu ƙasashe domin tallafawa masu buƙata. Wani zargi na shiga zuciyar mutane musamman a nan wato ɓangare na arewa cewar ƙila akwai wata maƙarƙashiya ko wata manufa da ake son a kai. Me za ka ce a dangane da wannan wato tunani, ko ba mamaki wannan ne ya hana mutane zagewa su shiga cikin tsarin?
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, duk wanda ya san ni Ahmad Tijjani ya san ni akan maganar aƙida da kare al'ada da addinin mutanen jihar Kano. Kuma na yi abubuwa da yawa da waɗansu turawa wanda ya saɓa addininmu da al'ada cewa ba mu yarda da shi ba. Ba za mu shiga cikin abin da zai cutar ba, domin mu 'yan jihar Kano ne, musulmi ne, kuma muna da 'yan uwa da nasaba, ba za mu yarda mu yi wani abu wanda zai zubar da mutuncinmu ba. Babu wani abu mara kyau, musamman ma abin da aka ce to ko ma waye ya ce zai baka tallafi ka karɓa mana. Ai tallafin nan ba ce ba magana ce ta magana aƙida a ce sai ka ce kaza ko ka yi wani abu da ya saba da addinin ka sannan za a baka ba.
Za ka samu.
Yauwa, kuma ina faɗa ma akwai wuraren da masu abincinmu ne ma mutanenmu za a ce to ga kuɗi ku yi abinci wanda idan mutane za a turo muku su ci.
Kawai sai dai su bayar.
Sai dai su je yawa, sai dai su ba.
Kaga dama an san su, sun saba mu'amala da mutane.
Yauwa, yauwa, sun saba mu'amala da mutane. Kamar kasuwar mu nan ta jihar Kano ta Singa, za a iya zuwa a ce gashi wani ɗan kasuwa ne yana da shinkafa da kaya, za a turo mai mutane ya ɗauki kayan abinci ya ba su.
Na'am.
Kuma wani ne dama ya bara a ba su. So abubuwa ne da yawa. Wannan gudunmawar da aka bara ba wai ta ko musulmi ba ce ko wanda ba musulmi ba, al'umma ce da yawa, da musulmi da wanda ba musulmi ba sun ba da gudunmawa. Shi yasa farkon muka ce mai humanity.
Na'am.
Maganar humanity ba magana da addini ake ko jinsi ba, maganar shi ɗan adam ɗin me zai ci tukun ya rayu, matsalar da yake da ita ya za a ɗauke ta sannan ya tunanin abin da ya dace da shi a rayuwa. In mutum yana yunwa ya kan addinin mu ya ce ka taimake shi, in rashin lafiya ce, to wannan abubuwan aka kalla a taimaki ɗan adam ɗin sannan wani abu daga baya zai zo. So ba wani abu insha Allah wanda yake gurɓaci ko a haɗe da wani abin da ya saba da addini da al'ada.
To alhamdulillah. Tun yaushe aka fara ƙoƙarin tattara mutane kenan?
Wannan kusan ya kai kusan wata 3 zuwa wata 4 ake fara tattara mutane cewa lallai lallai su zo ga abin da ake ciki, kuma ana ta yin aikin nan a kusan dukkan jihohin da suke Najeriya.
Na'am. To gashi na'am.
Idan yawa kamar idan da mutane sun san nisan da kudanci ya yi mana, to da watakila a guje da ba su bar damar ta wuce ba. Kusan mu da muke shugabanci muna ganin shugabancin da waɗansu abubuwan mutanen kudu sukan zo su ce mu tunda mutanen mu ba sa suna da buƙata, mu ce a'a, dole sai ka yi ta ƙoƙari ka nusar da su, tunda kamar abu ne wanda mu a al'adar ɗan adam duk abin da ka zo mai da shi sabo sai ka nuna mai cewa yawa sannan zai yadda.
Na'am. Ya gan shi zahiri.
Wani sai ma an fara yanda zai zo, kuma in ya zo in bayan an fara alhamdulillah za mu karɓa.
Na'am.
Amma abin da muka fi so a fara yawa yawa mutane tunda akwai target yawa za a karfafe su, wannan shine.
Da mutane da yawa. Yadda kai ma za a wato mutanen za a ƙarfafe su, a ƙarfafa musu gwiwa. To gashi zuwa yanzu wato wata ɗaya ko kusan a ce wata ɗayan dai ko ƙasa da haka ya rage a fara cin gajiyar wannan abu. A bayanin ka ka ce mutanen da aka samu a yanzu ba su kai 300,000 ba a jihar Kano. Wane kira za ka yi ga al'umma wajen ganin sun fito domin ganin sun ci gajiyar wannan tsari?
Yau alhamdulillah, kamar yadda aka sani cewa mu mutanen jihar Kano mu ne muka fi kowa yawa a Najeriya.
Na'am.
Kuma arewacin Najeriya, North West ko arewa maso yamma, ita ce yankin da ya fi kowane yanki yawa a Najeriya. To ya kamata mutane daga kowane ɓangare na arewacin Najeriya nan guda 19 jihohin da muke da su su fito.
Na'am.
Kuma jihar Kano nan ana cewa ko da me ka zo an fi ka.
An fi ka.
To ya kamata mu nuna cewa muna da yawan nan da ake faɗa. In ka fita titi za ka ga yawan mabarata muke da su. To ya za a rage wannan abubuwa?
A rage su.
Yauwa. So ga wata hanya mafi sauƙi. Mukan ce za ka iya rajista, ka yi rajista wa wani ma domin ya amfana. So ina roƙo, ina kira ga mutanen jihar Kano su fito Su nemi waɗannan mutanen da ake ce musu shugabanni a na community na unguwa, mazaɓunsu, a unguwanninsu, domin su yi rijista.
Na'am, a mazaɓu. Na'am.
Ba a buƙatar ko naira ɗaya. Ba wanda zai ce ka ba da wani abin ka da ya shafi sirri. Abin da kawai za a tura ma, ka yi rijistar sunanka.
Na'am.
Wannan shine abin da ake buƙata. Akwai app za ka yi downloading na Telegram a rinka ganin ka a cewa ka yi rijista, sai kuma inda aka kaddamar da wancan app ɗin za ka yi. Shi kuma amfaninsa shine ina son abinci, za ka danna, shi kenan za a ce sai a duba location ɗin da kake. Eh, kana zaune ne a unguwar Gwammaja, to je ka Gwammaja, akwai wata mai abinci na wajen tagwayen gida misali.
Na'am.
Ka je ka ce kai ne wane, ita kuma an sanar da ita, sai a ce ka je ka karɓa abinci. Wannan shine mutane su yi amfani da wannan damar su fito kwansu da kwarkwatarsu domin mu nuna cewa mutanen jihar Kano muna buƙatar wannan abu, musamman ma a wannan yanayi da ake ciki.
To alhamdulillah, muna godiya sosai da fatan Allah ya kai mu shiri na gaba domin ƙara jin irin nasarori da aka samu a cikin tafiyar wannan tsari in Allah ya kai mu. Malam Ahmad, a wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, ina gode wa shi wannan gidan talabijin da ya ba mu dama domin irin ayyukan da suke yi na nusar da al'umma. Wannan shine abin da ake cewa gudunmawa. A kowane aiki da kake akwai irin gudunmawar da za ka iya ba al'umma ba don sai ka samu wani abu ba. Wannan shine, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya musu jagora, Allah ya ɗaukaka gidan talabijin ɗin, kuma su ma al'umma su lallai su tsaya su dage domin su amfana. Kuma ina muna fatan alkhairi. Ma'assalam, Allah ya mana jagora.
To alaikum salam. Malam Ahmad kenan, jagora a kan tafiyar wato wannan tsari na aikin jin ƙai wanda ake gab da ƙaddamar da shi a farkon wata na 10, wato watan Oktoba a Najeriya, kuma wato yake jagorantar arewa maso yammaci, wanda ake sa ran in Allah ya yarda akwai mutane da dama waɗanda za su ci gajiyar wannan tsari. Da fatan kun ji kun kuma fahimta. Shiri na gaba in Allah ya yarda za mu ƙara gayyato shi domin jin irin nasarori da kuma sabbin tsare-tsare da aka kawo. Ba mamaki ko zuwa lokacin an ƙaddamar da wannan wato manhaja wadda mutum zai bibiya wajen ganin ya samu cikar burinsa, abin da yake so a ciki. Muna godiya. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, wanda ya ɗaukar mana hoto Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a shiri na gaba in Allah ya yarda. Sai an jima.
Abubakar Murtala Ibrahim mawallafin mujallar, shi ya samar da mujallar nan matashiya mai.